Cutar kwalara ta kashe mutum 20 a Cross River. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a kai ɗauki ga fasinjojin jirgin ruwan da suka maƙale a tekun Andaman. Kimanin mutum 12 sun rasa ransu a haɗarin mota a hanyar Neja. Wani ɗan bindiga ya harbe mutum biyar har lahira a Kanada. Yayin da a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Ronaldo ya yi gum da bakinsa game da nasarar da Messi ya samu a jiya. Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Aƙalla mutane 20 sun rasa ransu yayin da wasu 30 kuma ke kwance a asibiti bayan da aka samu ɓarkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka 10 da ke jihar Cross River a kudancin Najeriya. Mahukunta a jihar sun ce yawancin mutanen sun mutu ne a tsakanin ranakun 15 da 17 ga watan Disambar shekarar nan da muke ciki. Babbar jami'a a hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar, Janet Efenyo, ta shaidawa manema labarai cewa tuni gwamnatin jihar ta tura jami'an lafiya da kayan aiki zuwa yankunan da cutar ta ɓarke don shawo kanta. Ta ce tawaga daga ƙungiyar likitoci ta Najeriya da wasu daga hukumar lafiya ta duniya da kuma na ƙungiyar agaji ta Red Cross sun fara yunƙuri don magance cutar a jihar. Ƙauyukan da cutar ta ɓarke na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Abi, kuma suna fama da ƙarancin tsaftataccen ruwan sha da kuma rashin tsaftar muhalli, abin da ake dangantawa da musabbabin ɓarkewar cutar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ƙasashen da ke kusa da tekun Andaman da su kai ɗauki ga wani jirgin ruwa da ya ɗauko mutane aƙalla 'yan gudun hijirar Rohingya 150 daga Myanmar. Jirgin ya kasance babu wutar lantarki a cikinsa tsawon makonni 3. Mutanen da ke cikin jirgin da aka samu jin ta bakinsu ta wayar tauraron ɗan Adam sun ce ba su da ruwa da abinci. Fasinjojin cikin jirgin sun haɗar da mata da yara, kuma akwai rahotannin da ke cewa akwai waɗanda suka mutu a cikinsu. Rahotanni sun ce 'yan gudun hijirar Rohingya sun bar sansanonin da suke zaune a kudancin Bangladesh sun nufi Malaysia. Rahotanni sun ce akalla mutane 12 sun rasa ransu bayan da wasu manyan motoci biyu maƙare da waken suya da kantu suka yi taho-mu-gama a hanyar Lambata zuwa Agaie zuwa Bida a jihar Neja. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Neja, Kumar Tsukwam, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce haɗarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na safe. Ya ce bayan aukuwar lamarin take mutum 12 suka rasa ransu, yayin da wasu 10 kuma suka samu raunuka, kuma tuni aka kai su zuwa asibitin Agaie don duba lafiyarsu. Tsukwam ya ce manyan motocin da suka yi haɗarin na ɗauke da mutane 75 waɗanda suka nufi jihar Legas daga arewacin Najeriya. Ya kuma danganta aukuwar irin waɗannan haɗura da gudun wuce kima da kuma rashin kiyaye dokokin hanya. Daga nan ya ba wa masu ababen hawa shawara a kan su rinƙa taƙaita gudu da kuma kula da kiyaye ƙa'idojin tuƙi da hanya. To kuna shan cikakkun labaran duniyar ne daga nan Fara'a TV. Za ku iya ziyartar shafukanmu na Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube domin karanta labaran da muke wallafa muku a kowane lokaci. Yanzu kuma labaran duniyar za su ci gaba.
Kimanin mutane biyar sun rasa ransu bayan da wani ɗan ina da kisa ya buɗe wuta a wani rukunin gidaje da ke Toronto a Canada. Ba tare da ɓata lokaci ba dai 'yan sanda suka mayar da martani ga maharbin wanda aka yi a unguwar Vaughan da ke da nisan kilomita 20 daga arewacin Toronto, kuma a take aka harbe ɗan bindigar. An kwashi waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti. Tuni dai aka fara gudanar da bincike a kan dalilin harin. Babban jami'in ɗan sanda a garin ya ce jami'ansu sun ga tashin hankali saboda yadda suka tsinci gawarwaki a cikin gidaje da ke unguwar. An kwashe mutanen da ke zaune a rukunin gidajen, amma kuma an ce bayan bincike za a mayar da su gidajensu. Ba a kasafai dai ne ake samun harbe-harben bindiga a Canada ba, to amma a watannin baya-bayan nan ana ƙara samun hare-haren 'yan bindiga a ƙasar. To a fagen wasanni, Cristiano Ronaldo, mutumin da ya fi kowa magoya baya a shafukan sada zumunta, har yanzu bai ce komai ba tun bayan da Lionel Messi ya taimaki Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya na shekarar 2022 a Qatar. Argentina ta samu galaba a kan Faransa da ci 4-2 a bugun fenalti bayan da sun buga wasan tsawon minti 120 kuma aka tashi 3-3. Masoya ƙwallon ƙafa sun ce ba a taɓa buga wasan da ya ƙayatar kamar wannan ba a tarihin gasar cin kofin duniya. Ronaldo, wanda magoya bayansa miliyan 780 ne jimlace a shafukan Twitter da Instagram da kuma Facebook, ya yi gum da bakinsa game da nasarar da Argentina da Messi suka samu. Har yanzu bai taya Messi murna ba a bainar jama'a. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya yi hidimar tace labaran, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.